Ku gyara zama domin sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Musamman da Najeriya, lura da yadda farashin magunguna ke ci gaba da hauhawa a ƙasar. Wannan yasa gwamnatin ƙasar ta ce yanzu haka tana kan ɗaukar sabbin matakai domin tunkarar wannan matsala tare da tabbatar da cewa an samu wadatattun magunguna ko masu sauƙi a ƙasar. Muhammad Kabir Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun talakawa suka fara yin lale da marhabun da yunkurin na gwamnati, wanda a cewar su zai taimaka, kamar yadda Hassan Audu ya bayyana.
Abu ne mai kyau wanda zai sa dukkan talakan Najeriya zai ci moran wannan abin. Ina goyon baya 100%.
Dr. Suleiman Umar Alhassan mataimakin shugaba na farko ne a ƙungiyar likitocin Najeriya, shi ma kuma cewa yake yi.
So wannan kuduri ne mai kyau, idan gwamnati zai taimaka mana sosai, zai ba mu ƙwarin gwiwa wurin tafikar da ayyukanmu a asibitocinmu na lafiya, domin magani zai yawaita, abubuwan da muke buƙata na yau da kullum a asibiti kamar su wannan sirinjin da sauran abubuwan safar hannu da komai da muke amfani da su yau da gobe, su ma za su yawaita a asibiti.
A binciken da na gudanar, farashin Panadol da paracetamol, waɗanda su ne magungunan da ke kusa da talaka, sun tashin goron zabi daga ₦100 zuwa 300 zuwa 350. Alhaji Nasiru Hussaini Hamada kusa ne a ƙungiyar masu saida magunguna a kasuwar Sabon Gari.
Magungunan da ake saidawa ₦5,000 a baya bai fi ₦1,500 za ka sai shi ba ko ₦2,000. Yanzu muka sani, to ba mu san me zai faru gobe ba.
Da kowane shiri gwamnati take yi domin kawo sauƙi ga talakawan nata kan haka, sai ministan lafiya Muhammad Alfata ya ce.
Na farko shine haɓaka yin magunguna da syringes da abubuwa na harkar lafiya a nan gida Najeriya ya biya bukatun al'ummar Najeriya. Na biyun shi, kuɗaɗen magunguna da suka tashi a rage tashin su domin 'yan Najeriya su samu sauƙi wajen kulawa da lafiyarsu idan rashin lafiya ya samu.
Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
A gaishe ka Muhammad Kabir Yusuf. Muna dai Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, a cewar mai ba shawara na musamman ɓangaren yaɗa labarai Ajuri Ngelale, ya bar ƙasar zuwa birnin Paris na ƙasar Faransa a jiya Laraba. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara bai fayyace ainihi dalilan ziyarar shugaban na Najeriya ƙasar ta Faransa ba. Sai dai ya bayyana cewa shugaba Tinubu zai dawo Najeriya a makon farkon watan Fabrairu. Wannan dai ne karo na uku da shugaban ƙasar ke isa birnin Paris tun bayan hawan karagar mulkin ƙasar ta Najeriya, wato watanni 8 kenan. A Najeriya, akalla kuma mutane 15 ne, akasarinsu yara da mata, wasu mahara suka kashe a ƙauyukan hukumar Mangu ta jihar Filato a daren Talata. Ana ci gaba da kashe-kashe a ƙaramar hukumar duk da dokar hana fita ta sa'o'i 24 da gwamnatin jihar ta kafa a ƙaramar hukumar, sakamakon karuwar harare da ya sanadin mutuwar mazauna wannan yankin. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, muna jamhuriyar Nijar, inda yau Alhamis ake sa ran tawagar ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko kuma sai dai yawo, za ta isa birnin Yamai domin tattaunawa da mahukunta dangane da batun mayar da ƙasar kan turbar demokradiyya. A ranar 10 ga wannan watan ne ya kamata a yi wannan ganawa, to sai dai gwamnatin mulkin soji ta buƙaci a jinkirta har zuwa wannan rana ta 25 ga watan Janairu. Abu Neto, wani mai fafutuka ne a ƙasar, ya bayyana fatan da suke da shi a game da wannan tattaunawar.
To, muna fatan wannan haɗuwa da za a yi ta zama ita ce ƙarshen wannan wahala wadda ƙasashenmu suke sha. Saboda in na ce ƙasashenmu, da mu da wata ƙasa ta yawo ta ECOWAS, mun shiga cikin yanayi wanda ba shi ba. Ita kuma alhali ECOWAS kenan da aka yi ta saboda jin daɗin al'ummar da ke cikin ƙasashen nan na ECOWAS. To sai ya zamana an aza takunkumi, kuma abinda suka yi jira da gare mu Allah ya kawo mu sauƙi. Kuma yanzu dai aka ce biri ya yi zuwa gashi ya hana a gani. To muna fatan wanga gamuwa da za su zama ita ce ta ƙarshe, ta zama ita ce wadda za ta zama darasi ga ƙasashen nan, kan mu Nijar, kan su ECOWAS, a samu a shirya don komi ya tafi daidai, don al'umma ta ji daɗi, kamar yadda ECOWAS nan aka kirkira ta saboda wannan.
Abin Neto kenan daga jamhuriyar Nijar. A ƙasar Mali kuma, kamar yadda aka ji, mutane fiye da 70 ne suka mutu bayan da wani ramin haƙar zinari ya rubuta da su cikin makon da ya gabata. Labarin da aka fitar da shi a jiya Laraba ya ce a ƙasar ta yi ƙaurin suna a wannan al'amari na rubutawar ramukan haƙar ma'adinai a ƙasar ta Mali, inda hukumi suka sanar da ɗaukar matakai domin kaucewa irin waɗannan hatsura nan gaba.
Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Wani mai ta'ammali da muggan ƙwayoyi a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu ya amsa laifin bankawa wani bene mai ɗauke da ɗimbin jama'a wuta, lamarin da ya haddasa gobara da ta yi sanadin mutuwar mutane 77 a shekarar da ta gabata. Michael Kuduson, gare ka.
A ranar Talatar wannan makon 'yan sanda suka ce sun tsara wani ɗan taliki mai shekaru 29 bayan da ya fito gaban kwamitin da aka naɗa don binciken wannan al'amari da ya faru, ya shaida cewa shi ne ya aikata wannan aika-aika ta watan Agustan shekarar da ta gabata. A waje ɗaya kuma, wani mai sa ido akan abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam ya bayyana wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa mutumin ya shaida wa kwamitin bincike cewa ya banka wa ginin wuta ne don rufe laifin kashe wani mutum da ya yi. A watan Agustan shekarar da ta gabata, mutane 77, cikinsu har da yara ƙanana, suka mutu, kana da dama suka jikkata bayan da gobara ta cinye wani bene mai hawa biyar wanda mutane ke zaune a cikinsa ba bisa ka'ida ba a tsakiyar birnin Johannesburg. Wannan gobarar ita ce mafi muni a cikin waɗanda suka faru a shekarun baya-bayan nan a duniya, kuma ta sabanta muhawara akan samar da gidaje a biranen Afirka ta Kudu.
Michael Kuduson, a gaishe ka. Ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta fara wata ziyara aiki a gabashin Afirka kama daga jiya Laraba. Jami'ar diplomasiyar na kyautata zaton kai ƙungiyoyi da ke fada da juna, musamman a Sudan, cimma maslaha na zaman lafiya a wannan yaƙi da rayuka da dama suka salwanta. Ministan harkokin wajen ta Jamus za ta je Sudan ta Kudu, Kenya da Jibuti, inda za ta kuma tattauna hanyoyin kare jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya da ke daga hare-haren 'yan tawayen Houthi na Yemen. Tun daga shekara ta 2023 ne, musamman a watan Afrilu, yaƙi da ake gwabza a Sudan ƙarƙashin jagorancin babban hafsan sojan ƙasar Abdul Fatah al-Burhan da tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Dagalo, wanda ke ba da umarni ga dakarun gauga. Wasu rahotanni kuma a ƙasar na nuni cewa akalla mutane 13,000 ne suka mutu, yayin da kusan miliyan 7.500 suka rabu da mahallansu. A jiya Laraba ne kotun ƙolin Comoros ta tabbatar da sake zaɓen shugaban ƙasar Azali Assoumani, wanda nasarar da ya samu a zaɓen da ya haifar da cece kuce a makon da ya gabata. Shugaban sashen tsarin mulki na zaɓe a ƙasar, wato Rafik Muhammad, ya ce Asumani ya lashe zaɓen da kusan kashi 57.2 cikin 100. Labaran da zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Ƙungiyoyin bada agaji 16 na duniya sun yi kira ƙasashe da su daina baiwa Isra'ila da Falasɗinu makamai don kawo ƙarshen yaƙin da ya ƙici ya ƙi yiwa tsakanin ɓangarorin biyu. Nasardin Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
A wata sanarwa da suka fitar, ƙungiyoyin sun shawarci ƙasashen duniya da su daina bawa Isra'ila da Falasɗinu taimakon makamai domin kawo ƙarshen rikicin Gaza da ke ci gaba da haddasa asarar rayukan da basu ji ba basu gani ba. Sanarwar ta ƙara da cewa hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Gaza na ci gaba da haifar da matsalar isar da kayan agaji, yayin da a hannu ɗaya rikicin ke haddasa asarar rayukan fararen hula. Wasu daga cikin ƙungiyoyin da suka rattaba hannu kan wannan sanarwa sun hada da Amnesty International da Christian Aid da Medecins du Monde da International Network. Sauran kuwa sun hada da Norwegian People's Aid da Oxfam da kuma Save the Children. Alƙaluma na nuni da cewa kashi 95 cikin 100 na makaman da aka tura Isra'ila sun fito ne daga Amurka, kamar dai yadda Martin Bucha, ƙwararre a batutuwan da suka shafi makamai a ƙungiyar Oxfam, ke cewa, yayin da sauran makaman suka fito daga Jamus da kuma Birtaniya. Har ila yau, ƙungiyoyin sun ce ci gaba da bayar da makamai ga ɓangarorin da ke da hannu a wannan yaƙi zai iya share fage domin zargin su da taimakawa wajen aikata laifukan yaƙi.
A gaishe ka, Nasiruddin Muhammad. Da kama daga yau Alhamis, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron zai kaddamar da ziyarar aiki ta kwanaki 2 a India. Hukumi ƙarƙashin jagorancin Firaministan Narendra Modi sun kammala shiri na tarban bakon nasu a yau, wanda zai kai rangadi wuraren al'adu na Jaipur, ciki har da fadar Rajasthan da ke Amber Fort da wasu wuraren tarihi na wannan ƙasa. Daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International. Da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na ci gaba da ziyarar aiki da ya fara a nahiyar Afirka, inda bayan da ya ziyarci Cape Verde da Cote d'Ivoire da kuma Najeriya, kafin daga bisani ya wuce zuwa Angola. Batutuwa da dama ne sakataren wajen na Amurka ya tattauna da mahukuntan waɗannan ƙasashe, musamman tattalin arziki, gina demokradiyya da kuma tsaro. Ga dai zantawar Blinken da Radio France International.
Ƙasar Cote d'Ivoire ta haɗa kan iyaka da ƙasashen da ke fama da matsalar rashin tsaro. Abin nufi, ƙasashen Mali da Burkina Faso. Wace shawara ƙasar Amurka ta gabatar a matsayin tallafin da za ta taimaka wa ƙasar Cote d'Ivoire da shi wajen tunkuɗe barazanar da take fuskanta?
Justement un soutien de sécurité pour essayer d'aider Côte d'Ivoire.
Muna da shiri sukutum kan abin da ya shafi tsaro da tuni 'yan ƙasar Cote d'Ivoire suka kafa tushe a kansa. Tsarin tsaron su a arewaci da ya dogara a kan al'ummar da suke da kyakkyawar fahimtar juna, kyakkyawan haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da al'umma ne ginshiƙin dukkan wani tsaro da zai amfani bukatun al'ummar da ke cikin haɗari. Na biyu kuma shine muna da goyon bayan da za mu bayar a lokaci guda na kayan aiki da fasaha da kuma horo da zai taimaka wa al'ummar ƙasar Cote d'Ivoire su iya tunkarar barazanar da suke fuskanta.
Aide les Ivoiriens à faire face aux menaces qui existent.
Anya ƙasar Amurka na da niyyar ƙara nausawa a cikin taimakon da take bayarwa ta yin hasashen ko za ta kafa sansanin sojinta a yankin arewacin Cote d'Ivoire a Korhogo misali?
Tout ça, c'est à voir. Pour l'instant, nous nous
Duk wannan abu ne da zai iya yiwuwa, amma a halin yanzu muna mai da hankali ne akan sha'anin da ya shafi tallafi na hakikan ne da zai samar da sauyi. A lokacin da na ziyarci ƙasar Cote d'Ivoire, na sanar da cewa wani sa'in tallafin na kuɗi ne, haka kuma na kayan aikin soja masu inganci domin samun damar tunkarar masu tsatsauran ra'ayi.
Militaire nécessaire pour faire face aux extrémistes.
To haka kun bayyana ƙarin tallafin dala miliyan 45 ga ƙasashen kurmi. Me wannan tallafi na kuɗi zai yi a zahiri?
Ça va se traduire en plusieurs choses. Ça va se traduire
Wannan yana nufin samar da kayayyakin aikin da ake buƙata domin tunkarar barazanar, haka kuma yana nufin tallafin fasahar zamani a yayin da yake nufin hulɗa tsakanin ƙwararru. Ina tsammanin wannan zai samar da sauyi ga tsaron yankunan da ke cikin haɗari.
Pour sécuriser les endroits qui sont en danger.
A shekarar ta gabata kun ziyarci jamhuriyar Nijar. A wannan tsakani an samu juyin mulkin soji. Har yanzu kuma Amurka na ci gaba da kasancewa da sojojinta a ƙasar. Duk da cewa mun sani sojojin na da wani tunani a cikin kwakwalensu na faɗaɗa abokan hulɗar tsaronsu. Me ya jan layin da Amurka ta shata?
Vous savez, j'étais effectivement au Niger quelques semaines, enfin quelques mois en tous les cas.
Babu shakka na je ƙasar jamhuriyar Nijar a 'yan makonnin da suka gabata, ko ma na ce watanni, kai ko ma dai me take cikin, na je jamhuriyar Nijar kafin juyin mulki. Shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad mutumin kirki ne, ya dace da jagorancin wannan ƙasa. Da farko dai ya kamata a saki shugaba Bazoum Muhammad. Wannan shine na farko. Wata buƙata ce da za ta baiwa jamhuriyar Nijar damar sake komawa kan turbar demokradiyya domin gudanar da riƙon ƙwarya na gaskiya a cikin takaitaccen lokaci domin samun damar sake maido da tsarin mulkin demokradiyya da zai wakilci al'ummar ta jamhuriyar Nijar. Idan hakan ta samu, za mu iya tunkarar al'amarin ta wani fanni. Abin nufi, dukkanin hulɗoɗinmu da muka dakatar da ƙasar za mu sake maido da su da aiki. Amma ya danganta da irin tafiyar da mahukuntan jamhuriyar Nijar na CNSP suka runguma. Za su iya mai da ƙasar jamhuriyar Nijar kan kyakkyawar turba. Idan aka samu haka, ina tsammanin ƙasashen duniya da ma Amurka za su sake maido da kyakkyawar hulɗarsu da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Idan kuma ba haka ba, babu shakka hulɗarmu da jamhuriyar Nijar da ma ƙasashe da dama da ke da kyakkyawar hulɗa da ƙasar za su samu tangarɗa.
Si ce n'est pas le cas, évidemment, la relation entre nous et le Niger et entre beaucoup d'autres pays du Niger sera dans un tout autre état.
Tattauna kenan da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da sashen Faransanci na Radio Faransa.
Bayan share tsawon kwanaki ana fafatawa a gasar neman kofin ƙwallon ƙafa na Afirka a ƙasar Cote d'Ivoire, a yanzu dai an tabbatar da adadin ƙasashe 16 da suka cancanci zuwa zagaye na gaba na gasar. Tuni dai aka fitar da wasu muhimman ƙasashe daga gasar, ciki har da Ivory Coast mai masaukin baƙi da Tunisia da dai sauransu. Me za ku ce game da yadda wannan gasa ke gudana? Wani sauyi kuka gani? Sannan waɗanne abubuwa ne suka fi ɗaukar hankulanku? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp +2347066356641 da kuma shafinmu na Facebook.
Haka ke ba tare bata lokaci ba, sai mu je ga shirin na gaba.
Ɗan Gambo. Shirin Kasuwa a Kai Miki Dole a yau zai mai da hankali ne kan tasirin faduwar darajar Naira game da harkokin kasuwanci a kasuwar hatsi ta duniya da ke Dawanau a jihar Kanon tarayyar Najeriya, inda ake cece kuce kan waɗanda suka fi amfana da wannan yanayi da Naira ta tsinci kanta a ciki tsakanin 'yan ƙasar da kuma baƙi da ke shigowa daga ƙetare.
Saboda ba ka sawa sai kana da kuɗi.
To Dalla galibin 'yan kasuwar da ke shigowa musamman daga jamhuriyar Nijar na kokawa kan rashin samun riba duk kuwa da tashin darajar sefa a kan takardun kuɗi na naira, inda suka ce galibin waɗanda suke amfana da.